Ɗariƙar Tijjaniya ai ta fara tun kafin a gina jami'ar ATBU. Sannan lokacin da aka gina masallaci har na zama liman, ai akwai ɗariƙar Tijjaniya. Amma ban taɓa samun ɓaraka na waɗansu ɗalibai su ce ba su gamsu da jagoranci na ba, ko kuma ba su gamsu da wani abu ba za su ware masallaci. Ban ga dalilin da zai sa a ce za a ware masallaci ko da za a yin kuma ni ba a nemi a ji ta bakina ba. Wannan ya zama ni ba liman ba ne, ni fanko ne. Ni ban yarda da cewa daidai ne a cikin jami'a a ba da izini ma wata ƙungiya da sunan ƙungiyar ta gina masallaci ba. Ɗariƙar Tijjaniya ba ita ce kaɗai ɗariƙa ba a jami'ar ATBU, ai akwai ɗariƙar Ƙadiriya. Ɗariƙa da Ƙadiriya da Tijjaniya ba su kaɗai ne ƙungiyoyi a cikin jami'a ba, ai akwai Izala. A cikin Izalar ma akwai Salafiya, akwai kuma ‘'yan ba ruwanmu, akwai ‘'yan Shi'a. Amma ban taɓa jin cewa wata ƙungiya ta ware ta gina masallaci da sunanta ita kanta ba. Kowa sai dai ya zo masallaci na kowa da kowa a yi sallah. Masallacinmu na sallah ne da karantar da addini kaɗai, amma babu practices ɗin wata ƙungiya mai zaman kanta. Wannan dalilin ne ya sa duk da akwai 'yan Ƙadiriya da Tijjaniya a nan masallacin suna sallah, amma ba su taɓa yin wazifa a ciki ba, saboda masallacin ba na ɗariƙa ba ne. Duk da masallacin akwai 'yan Izala, amma ba taɓa yin taron Izala, kai har ni da kaina ma da nake magana ɗan Izala ne, amma ban taɓa kawo wani abu na Izala ba a cikin masallacin nan. Shi yasa daidai da 'yan agaji na dakatar da 'yan agaji na Izala da zuwa nan, saboda kar a ce na izalantar da masallacin jami'a. Ai 'yan agajin Izala sun iya aiki kuma za su yi a ko'ina, amma sai in ɗauko 'yan agajin Jama'atu Nasril Islam, saboda kowa ya yarda da su, kar wani ya ce na izalantar da jami'ar ATBU. Saboda wannan dalilin ya sa ai Izala tana da wa'azi na local gamma da na state da na ƙasa, wanda kowa zai gani a ce wannan na Izala ne. Ba a taɓa jin na kawo shi a masallacin ATBU ba. Kuma Izala a matsayinta na ƙungiya tana da majalisar malamai, tana da majalisa na gudanarwa, tana da majalisa agaji. Ba a taɓa ji an yi mitin ko da na mako-mako ko na wata-wata a nan a masallacin da yake ƙarƙashi na ba. Ainihin ɗan Izala ne, amma ba zan yi haka ba saboda masallacin ATBU ba na Izala ba ne. Daka idan ni da nake liman ban izalantar da ATBU ko wani masallaci a ATBU ba, ta ya zan yi in yarda wani kuma ya ɗariƙantar da wani masallaci a ATBU? Ko ya shi'antar da wani masallaci a ATBU? Babu wani masallaci da na sani a cikin jami'an nan kaf da aka ba shi irin wannan lasisi. Me yasa za a ba wa ɗariƙar Tijjaniya? Idan aka ba su, suna da ‘'yanci, ‘'yan Najeriya ne, to sai a ba wa ‘'yan ɗariƙar Ƙadiriya ma. Gobe kuma sai ‘'yan Izala su ma su nema su ce a ba su, saboda nan ba a yin harkokin Izala. Daga baya sai Salafiya su je ma su ce su ba ‘'yan ƙungiya ba ne, su ma a ba su, su ba sa son irin na ‘'yan Izala. Daga baya ‘'yan Shi'a ma su nema. Don Allah, in muka buɗe irin wannan ƙofar, ATBU za ta zauna lafiya? Kuma za a karantar da addini irin yadda yanzu muke yi? Ina so in tambaya, daga kan management zuwa majalisar shura zuwa kowane mutum da yake stakeholder akan harkokin addini a nan, ya taɓa ganin wata ƙungiya ta rubuta petition a kaina ko ta kawo ƙara akan na yi faɗa da ita ko na yaƙe ta ko na cimma wata manufa ta domin ita in ƙasƙantar da ita a cikin harkata? Menene na yi muku da zai sa a ce kawai sai dai in gani a sama wai kun ba da fili za a gina masallaci wa 'yan ɗariƙa? Ta yiwu iyaka hujjar ita ce 'yan ɗariƙa suna so su riƙa yin wazifa. Yanzu ba a yin wazifa ne a cikin ATBU? Suna yi, amma ba dole sai an yi wazifa a cikin masallaci kafin wazifa ta zama karɓaɓɓiya ba ko a wurin 'yan ɗariƙa. Me yasa ta zama sharaɗi cewa dole sai a masallaci?